Ɗakin, Abi ya kasa samun natsuwar zuciya a game da al'amarin tilan ɗan nasa. A zahirin gaskiya yana jin tamkar ya biye masa ne, ya yi masa abin da ya buƙata, amma lokacin da ya tuna shekarunsa a duniya a halin yanzu, sai ya ga gaba ɗaya lamarinsa na tattare da ƙuruciya da sharrin soyayyar farko ne, wanda mafi akasari akan samu hakan a cikin wannan duniya. Soyayyar ƙuruciya mafi yawan matasa na tsintar kansa cikin wannan shauƙin mai wuyar misaltuwa, wanda da wuya a kai ga cimma burinta. Don haka ya ijiye maganarsa a matsayin yarinta da ƙuruciya ne kawai ke ɗawainiya da ɗansa. Baccin haka, taya kamar Bunayya zai ce a yi masa aure a wannan lokacin, auren ma da wacce ta girme sa? Tattara zancensa ya ijiye shi a mazaunin wasan yara da ƙuruciya, ya ci gaba da abin da ke gabansa. Shi ko Bunayya ko da ya dawo ɗakinsa ya kasa samun sukuni, gaba ɗaya ya rasa abin da ke damunsa, zuciyarsa banda ta farfasa babu abin da take, ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai zarya yake a cikin ɗakin riƙe da ƙugunsa, yayin da hannunsa ɗaya ke dafe da goshinsa, gaba ɗaya hankalinsa baya gangar jikinsa, kwakwalwarsa ke hasko masa wai ga Muwaddat ɗinsa can tare da Al'amin tana masa murmushin nan nata da ya fi so da ƙauna akan komai a cikin duniyar nan. Take wani zazzafan kishi ya turnuƙe zuciyarsa dama gangar jikinsa. A hankali ya rintsa idanunsa yana girgiza kai, ƙirjinsa na wani irin dokawa da sauri da sauri. "Impossible," ya furta a bayyane, haɗe da buɗe idanunsa ya ci gaba da zagaye ɗakin. Anya kuwa zan iya ɗaukar lokaci ba tare da na kai kai na gare ta ba? Anya ba wani abu Al'amin yake nufi da shi ba? Tugwai ma me ta je yi ɗakinsa a daidai wannan lokacin? Ko ba a gaya masa ba, ya san Al'amin san wadda ɗinsa yake, tunda shi ba makaho ba ne, don idanunsa sun fara hango masa mungun nufinsa a kanta. Abin da ya kamata kawai ka je ka ɗauko ta ka dawo da ita gida, shine kawai the solution da kwanciyar hankalinka gare ka. Zuciyarsa ta umarce sa da faɗar hakan, take kuwa ya amince da shawarar zuciyarsa. Ya ƙudurci aniyar ko bai je gobe ba kamar yadda ya furta mata ba, to kuwa cikin satin sai ya dangana da Illori, don ma abin da zai faru sai dai ya faru, amma sai ya ɗauko abarsa kafarsa kafarsa. Ya ƙarasa maganar yana faɗawa kan makeken gadonsa da ƙarfi ya kwanta rubda ciki, yana furzar da iska mai zafi haɗe da shafa sumar kansa, sannan ya kai hannunsa ya janyo wayarsa. Shiru ya yi sakamakon ganin har lokacin wayar tana kan layi ba a tsinke ba. Ya sauke nauyar ajiyar zuciya yana duban sikirin ɗin wayar, sannan ya kai wayar kunnensa. Sautin muryar kukanta ya jiyo can ƙasa tamkar ta bebi, yana shiga cikin dodon kunnen shi. Zuciyarsa ta ci gaba da bugawar da take da ƙarfin gaske. Wani irin raɗaɗi ya dinga jin yana sauka akan tsokar da ke makale da ƙirjinsa. Rintsa idanunsa ya yi sosai haɗe da jin dogon tsaki, sannan ya katse kiran gaba ɗaya ya miƙe ya shiga bathroom. Muwaddat ko har lokacin tana zaune tana kukan bakin cikin abin da Bunayya ya yi mata. Kukan ma ba wai a karan kanta ta so yin sa ba. Ji ta yi kawai hawaye na fita daga cikin kwarnin idanunta. Ta yi wa kanta alƙawarin duk rintsi babu abin da zai sake shiga tsakaninta da shi. Idan mutuwa za ta yi da soyayyarsa sai dai son sa ya kashe ta, amma babu ita babu shi har abada. Ko komawa ta yi Lagos ba za ta shiga sabgarsa ba. Tana cikin wannan kukan Momi ta shigo ɗakin, ganin har 11 na dare bata fito ta ci abinci ba. Tana ganin shigowar Momi ta soma ƙoƙarin haɗiye kukanta, haɗe da share hawayenta da sauri, yayin da ita kuma Momi ta gama ganin komai. Ganin haka yasa ta mai da ƙofar da sauri ta rufe, ta karasa shigowa ɗakin tana kiran sunanta. "Motat, me ke faruwa? Lafiyarki? Kukan me kike? Waye ya mutu? Ko waye ba shi da lafiya?" Ta yi mata tambayar gaba ɗaya a jere tana zama kusa da ita. Kai koyin wadda ta shiga girgiza mata alamun babu komai. Ki buɗe baki ki min magana, ba wai ki dinga karkaɗa wa mutane kai ba. Me ya faru, me ya same ki? Muryar ta cike da kuka da in'ina ta ce, "Babu komai fa." "Babu komai zaki zauna kina kuka kamar wacce aka aiko saƙon mutuwa? Ki gaya min abin da ke damun ki." Wasu sabbin hawaye suka sake gangarowa bisa kuncinta, ta sa bayan hannunta ta goge tana sake girgiza mata kai. Hankalin Momi ya sake tashi matuƙa, ta ce, "Wato kina ɓoye min abu ko?" Cikin rawar murya ta ce, "Sansan ba haka ba ne Momi, kina ɓoye min mana." Momi ta faɗi tana mai miƙewa tsaye da sauri ta yi hanyar fita domin kiran Daddy. Wadda ta yi saurin riƙo tafin hannunta. "Momi, kar ki yi fushi da ni don Allah.
Babu fa abin da ke damuna, kawai dai ina cike da kewar ummi na ne. Ta tsinci kanta da faɗar haka, wai siraran hawaye na gangaro mata. Nauyin ajiyar zuciya Momi ta sauke, sannan ta koma ta zauna tana dubanta haɗe da nazarinta. Har ga Allah ta yarda da maganar diyarta, saboda ta san yadda shakuwar da ke tsakaninsu da uwarta tafi ƙarfin haka, domin kuwa ɗaya baya iya ɗaukan dogon lokaci ba tare da ɗaya ba. Yanzu haka kullum garin Allah ya waye akalla ba su yi waya ba sai sun yi sau 10, hatta bacci suke tashinta. Wani lokacin ko abinci za ta ci sai ta kira ta tana cin suna waya. Haka zalika Abi, yayin da komai aka yi ta ɓangaren kowannensu. Yanzu ne za su buga wa juna suna cike da tsantsar farin ciki suna labarta wa juna. A hankali Momi ta buɗe bakinta. To kuma shine zaki zauna kina kuka? Idan kin gaji da zama da mu, kamata yayi ki yi wa ummin ki magana ta sa a zo a tafi da ke, ba wai ki zauna a ɗaki kina kuka irin haka ba. Amma yanzu ki bari zuwa wani sati sai ki koma, saboda ina son ki je Kalgo ki ga inna kafin ki koma, ki ɗan yi kwana 2 a gurinta, don ko da yaushe idan mun je sai ta yi maganar ki. Na haka zan saka Al'amin ya kai ki gobe, tunda weekend ce, sai ki yi musu kwana 2 zuwa Lahadi ko Monday sai ku dawo, ki soma shirin komawa. Muryar ta a matuƙar raunin ta ce, to Momi. Momi ta ce, mu je ki ci abinci. San baki son cin abincin Muwaddat, shi yasa gashi nan kullun jikin naki babu lakka bare kuzari. Muwaddat ta miƙe tsaye, jikinta a matuƙar sanyaye, ta yi gaba ta soma tafiya tamkar kazar da kwai ya fashe mawa a ciki. Momi ta bi ɗakin da kallo, sannan ta kai hannunta kan wayarta da ke yashi akan gadon ta ɗauka tana duddubawa. Babu abin da ta gani, duk lamba ɗin 'yan gidansu ne da na ƙawayenta, sai namba guda ɗaya da ta ga an rubuta man. Wadda ta Momi ta kira sunanta, ta ɗan tsaya tare da juyowa ta tsaya tana duban Momi. Waye kuma man? Ta yi shiru, can ta ce, ɗan makarantar mu ne. Me ya tsakaninki da shi? Babu komai Momi. To ki goge lambarsa, bana buƙatar ganin ta cikin wayarki. Sannan ki dinga kiyayewa. Allah kuma ya kiyaye mana ku a duk inda za ku sanya kafafunku. Muryar ta a hankali ta ce amin. Ta amshi wayar ta goge lambar man har ma da ta Awwal gaba ɗaya. Sannan ta sake juyawa ta ci gaba da tafiya. Momi ta biyo bayanta. Momi na fita ta kira Al'amin a waya ta shaida masa abin da take so a yi a gobe idan Allah ya sa suna raye. Ta kira sa don ya kwana da shirinsa. Ya ce mata babu damuwa, Allah ya kai mu. Tun daren Al'amin ya shirya kayansa sa da biyu kacal ya ɗauka sai kayan wasansa. Haka ma Muwaddat Momi ce ta shirya mata kayanta cikin yar ƙaramar akwati. Washe gari tun da sanyin safiya suka ɗauki hanyar zuwa Kalgo. Gudu kawai Al'amin yake shararawa akan titi ba tare da ya juyo ya kalli inda Muwaddat take ba. Haka zalika ita ma bata kalli inda yake ba. Idanunta na ga kallon titi ne domin haushinsa take ji a cikin zuciyarta. Ganinta duk shine silar damuwarta, silar da ya sa ran Bunayya ya ɓaci har suka samu saɓani da shi. Dan daga ce bai aiko kiranta ba a lokacin da duk hakan bata kasance ba. Tun yana dauriya har da ya soma janta da hira, tana amsa masa tana yatsa na fuska, amma ya riƙe wa zuciyarsa ya ci gaba da janta dan dai ta saki ranta. Sannan yana buƙatar tafiyar ta yi masa daɗi, ga shiga rabin rayuwarsa. Tafiya ce mai nisa tsakanin Ilorin da Kalgo, sannan suka iso. Suna shigowa ƙauye ya rage gudu. A daidai wani madaidaicin gida ya yi fakin ɗin motarsa ya fito, yana miƙa haɗe da salati. Kusan minti 10 ta fito tana kallon yanayin garin. Yana nan dai tamkar yadda ta sani a can baya, sai 'yan canje-canje kaɗan da ta ga garin ya samu na ci gaba, ciki kuwa har da gidan kakarta. Kafin ka ce mitumin ƙofar gidansu sun cika da ƙananan yaran anguwa da almajirai suna kallon su haɗe da zagaye motar. Ɗaya daga cikin yaran ya ƙaraso gurin Al'amin yana washe baki. Yayi Al'amin, sannu da zuwa. Yawa Musa, sanniya kake, ya gida? Al'amin ya faɗi haka yana zagayowa ya buɗe buce ya ɗauki akwatin kayanta. Musa ya yi sauri ya amsa haɗe da shiga da shi cikin gidan Inna. Ya waigo ya dube ta, tana kallon yaran da ke zagaye suna wasa da tsalle-tsalle. Mu je ko? Na san kin gaji da yawa. Bata ce masa komai ba ta nufa hanyar cikin gidan. Tun daga farkon shigowarta gidan ta san ba iyayenta kaɗai ke rayuwa ta sauyawa ba, har da kakarta. Ko ina tsaf sannan a tsaftace. Malala da tayis har cikin tsakar gidan.
Bakinta ɗauke da sallama ta sanyo kanta ta ƙarasa shigowa. Inna da ke tsaye jiran shigowarta tun shigowar Musa ta faɗa da fuskarta da fara'a tana murnar garin jikarta. Marhaban lalai da mutanen Iko da Ilorin. Wadda ta saki murmushi mai tattare da gajiya sannan ta ƙarasa ta rungume Inna a jikinta. Inna, mun same ku lafiya? Lafiya ƙalau, ya hanya? Bata amsa ba ta saki Inna tana dubanta. Mu shiga daga cikin. Sannu, kun kwaso gajiya. Babban ango maraba. Sannu, kun sha hanya. Sai yanzu kika ganni, tun ɗazu nake ta faman buɗe makoshi ina rattaba sallama amma kika yi min banza. Yi haƙuri mai gidan asaliyan. Ni na isa in share ka? Ai ko zan yi shariya sai dai in share wancan mai wuyan kamar lagwani, amma ba kai ba. Suka saka dariya. Ita dai wadda ta yi gaba ta shiga ɗakin da Inna ta nuna mata. Tana shiga ta zauna gefen gado tana tunanin abin da za ta fara yi, sallah ko wanka. Cikin haka Inna ta shigo ɗakin tana sake yi mata sannu. Wadda ta yatsa na fuska. Sannu, me kuma zaki min ni da ke da wuya kamar lagwani? Inna ta sa dariya. Ja'ira, haushi kika ji kenan. Daɗi abin yayi min shi yasa. Ke Ja'ira, ban cika da bakin ranki. Yanzu dai da me zaki fara, wanka ko sallah ko abinci? Ina bayi tukunna, don gaskiya wanka zan fara. Inna ta nuna mata bayi sannan ta sake yin waje. Wadda ta miƙe tsaye ta buɗe akwatin kayanta ta ciro white towel ta ɗauki makilin da brush ta nufi bayi. Wanka ta yi ta fito ta sauya kaya zuwa doguwar riga sannan ta shiga jero sallolin da ke kanta. Bayan ta idar ta kai idanunta kan haɗaɗɗen kafet ɗin da ke gabanta. Kwanukan abinci ne sama da 10 ajiye. Ta ɗago tana duban Inna tamkar za ta yi kuka. Waɗannan abincin ba Inna, duk ke aka kawo ma, ki bubbuɗe ki ga wanda ya yi miki. Kai ta girgiza sannan ta ce, wani kika dafa a cikin? Inna ta janyo wata kula bulu ta buɗe. Ga wanda na dafa miki. To shi kawai ma ya isa, shi ma ɗin kaɗan zan ci. Inna ta miƙe za ta fita, amma jin abin da ta faɗa ya sa ta ɗan tsaya. Ki ɗiba abinci ki ci sosai, sannan ta sanya kai ta fita. Wadda ta ɗauki plate ta ɗibi abinci kaɗan ta soma tsakura. Bayan ta gama ta nemi guri ta kwanta a kan gadon. Inna ta ciro wayarta ta kunna ta kira Momi ta shaida mata sun isa, sannan ta kira iyayen goyonta. Suka yi hira har sanda Al'amin ya shigo wayar take, don haka bai ce mata komai ba ya koma gurin Inna. Al'amin suna zaune tare da Inna suna hira. Cikin hirar ne take masa zancen aure. Al'amin, ya kamata zuwa yanzu a ce ka ijiye iyali. Ga sa'annan haihuwar ka nan daga masu mata biyu sai uku, sannan kowane da 'ya'yansa abin sha'awa. Mai zai hana kai ma ka samu sukuni ka samu ka duba yarinyar da ta dace ko a nan cikin dangi ne ka zaɓa? Al'amin ya yi murmushi kawai yana duban Inna har sanda ta numfasa sannan ya ce, maganar ki gaskiya ne Inna, ya kamata, sai dai har yanzu ina kan dubawa dai. Insha Allah nan ba da daɗewa ba zan kawo miki kyakkyawar kishiya wacce ta fi ki kyau da komi. Kuma wace Balarabiya ce, fata na ka kawo ta gari 'yar gidan mutunci. Ni kuwa sai na ji ina maka sha'awar auren Aishatu. Wallahi baka ga yadda kuka dace da juna ba. Da za ka yarda da shawarata sai ka neme ta, na san babu abin da zai hana ubanta ya ki baka, kuma ni ma zan yi farin ciki sosai. Kai kowa ma zai ji daɗi hakan. Ta faɗa tana duban Al'amin ta ga yadda zai ɗauki maganar. Yadda take duban sa ɗin ya sa ƙirjinsa bugawa saboda maganar ta buge sa sosai. Jin yayi shiru ta ce, ban ji ka ce komai ba. To me kike son na ce Inna? Ni kaina abin da ke cikin raina kenan, amma gaba ɗaya yarinyar ta ki bani damar fahimtar da ita. Zan dai bata lokaci, nan da kafin ta koma zan yi ƙoƙarin sanar mata. To ka hanzarta dan dai saboda Allah zuwa yanzu ya dace a ce ka ijiye iyali. Idan kuma ka fi son na mutu ban ga auren ka ba to shikenan. Ya kamo hannuwanta duka cikin nasa yana ɓata fuska. Kai Inna, kar ki faɗi haka. Da yardar Allah ba ma aure na ba, hatta 'ya'yanmu ni da Akram sai kin gansu. Kai raba da zancen waccan ja'irar tsohuwar tuzuru. Ko da yaushe shi ma haka nake fama da shi akan batun aure, har ma gara kai yanzu tunda na san inda ka dosa. Shi fa ko maganar auren ma baya ƙaunar yi. Yanzu bayan shekaru baya da kansa ya kawo min karar iyayensa akan yana son aure, amma yanzu na rasa dalili. Wasu abubuwa ma na gani na yi kamar wanda aljanna ta aura. Duk yarinyar da aka nuna masa sai ya ce bata yi masa ba. Al'amin ya numfasa kana ya ce, ni kaina abubuwan Akram na damuna da taɓa min zuciya. Gaba ɗaya tun dawowarsa daga Kanada na rasa gane kansa da gindinsa. Gashi yau ciwo gobe lafiya. Kwanaki da Na yi masa rakiya ganin likita, kar ki ji irin faɗan da likitoci suka yi masa akan wasa da rayuwarsa da yake, wai zuciyarsa na dab da bugawa. Tambayar duniyar nan na yi masa, amma amsa ɗaya Akram yake bani, babu komai. Shi baya tunanin komai, a halin ni na san akwai abin da ke damunsa. Boyewa kawai yake. Dan wallahi in na kwanan Akram yake yana kuka da buge-buge a ɗaki. Shine ma dalilin da yasa na bar masa ɗakin na koma sama. Subhanallah, shikenan zargina ya tabbata. Aljana ce wallahi ta aure sa. To ka shaida wa iyayensa ko dan a san matakin ɗauka. A'a inna, ni dai nakan yi masa addu'a a lokacin muna tare. Aiko ba mu ga ta zama ba, dole a nemo masa taimako. Hira suka yi sosai har sai da ya ga alamun inna ta fara jin bacci, sannan ya bar gidan yana mata sallama. Duk inda ya kamata Al'amin ya kai mu wadda ta sada zumunci ya kai ta, sai yan tsirarrun gidajen yan uwa da gidan innarsu ne bai kai ba. Suka bar shi sai zuwa gobe Lahadi, wanda daga nan za su wuce. Tunda safe ya kai ta gidan Munira, ta amshe su cike da fara'a tare da nuna mata gurin zama da murnarta da komai. Ta karɓe ta hannu bibbiyu, duk da ba su wani san juna ba sosai, saboda tun tana yarinya rabansu da juna. Wadda ta ji daɗi sosai saboda ita dai mutum ce mai son a nuna ana son ta kuma a damu da ita, tare da rawar jiki akan lamarinta. Suka gaisa a mutunce. Cikin haka mai gidanta ya fito, yana ganin Al'amin ya ce, "Babban yaya, kun iso lafiya? Tun jiya na samu labarin zuwan ku, ya mutanen can?" Ya mika masa hannu suka gaisa. Al'amin ya ce, "Kowa lafiya, duk sun ce a gaishe ku." Cikin fara'ar mijin Munira ya ce, "Baƙuwa, sannu da zuwa, ya hanya?" Wanda su ma ta yi ɗan murmushi kaɗan tana gaida shi. Munira ko sai rawar jiki take tana nan nan da Muwaddat, kafin ka ce me ta cika mata gabanta da abinci. Muwaddat bata wancan abinci girki ba, gara ma lemu takan ɗan tsiyaya ta sha. Bayan awa ɗaya Al'amin ya ce wa mijin Munira, "Don Allah Bala, idan ba za ka damu ba, ina son Munira ta raka yarinyar nan gurin sauran dangi. Akwai inda ba zan iya kai ta ba, gashi Gwaggo ta ce a kai ta ko ina a cikin dangin ta sada zumunci." Bala ya ce, "Shikenan, babu damuwa, sai ta kai ta ai." Yana gama faɗar haka yayi gaba. Shi ma Al'amin ya ce bari ya ɗan shiga gari kafin su dawo. Har ya kai bakin ƙofa ya jiyo yana duban ta. "Kar ki damu, Munira za ta kai ki duk inda ya dace." Gyaɗa masa kai kawai ta yi ba tare da ta yi masa magana ba. Munira ta ce, "Bari na shiga na shirya na zo mu fita." Ga mamakin Munira sai ji ta yi ta ce, "Kar ki damu kanki, ki bari kawai, ba sai mun je ko ina ba, nan ma kawai ya isa wallahi. Garin akwai rana sosai. Ke da aka kawo ki a cikin mota ko ina AC." Wadda ta yi murmushi, "Ba na son fita ne wallahi. Mu zauna mu yi hirar mu har zuwa sanda zai dawo." Munira ta yi sororo tana kallon ta, sannan ta ce, "Anya a yi haka bayan kin ci abin da Gwaggo ta ce? Mu bari kawai ai mu je gurare da yawa jiya." Ta shiga faɗa mata inda suka je jiya, don haka mu yi zaman mu mu yi hira. A nan suka wuni zur suna hira, sai wuraren la'asar Al'amin ya dawo. Munira ta yi masa sannu da zuwa tare da tashi ta kawo masa ruwa mai sanyi, ya amsa ya sha, idanunsa na kan Muwaddat. Al'amin ne ya fara magana, "Yau dai kun sha yago." Muwaddat ta yi shiru domin bata san me za ta ce ba. Sai Munira ce ta ce, "Ai ba mu je ko ina ba," domin dai ta ce ba za ta iya bin rana ba. Al'amin ya tsira mata ido yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. A nan ya fahimci Momi ce kawai ta damu da ta zo gurin danginta, amma ita san bata wani damu ba. Tun shigowarsa wadda ta kasa sakewa, bata wani sanya baki cikin hirarsa ba, saboda Al'amin da ke binta da mayataccen kallo, duk inda ta motsa idanunsa na kanta. Wannan dalilin yasa ta kasa sakin jikinta. Can bayar kamar minti 10 ya dube ta, "Tashi mu je ko kar mu yi latti, saboda ina son na bi ta gidan Hajiya." Bata yi magana ba. Ta miƙe ta ɗauki jakarta ta rataya ta yi gaba. Munira ta miƙe ta yi musu rakiya har harabar gidan, inda Al'amin ya yi fakin ɗin motarsa. Al'amin ya shiga mazaunin direba, ita ma ta shiga. Ya tayar suka tafi har suka shiga wata unguwa. Ta ga yayi fakin ɗin motarsa a wani ƙofar gida. Ya ɗan dube ta. "Da Allah ki yi haƙuri, za mu shiga gurin Hajiya mu gaisa." Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Shiga ka fito, ina jiran ka." Bai ji daɗin yadda ta yi masa ba, ko da yake mai yiwuwa don bata san wace hajiyar yake nufi ba, amma ko bata sani ba sai ta tambaye shi, kuma sai ya faɗa mata gidan hajiyarsa yake nufi. Ya sa kai ya fita tana kallonsa har zai shiga gidan, sai kuma ya dawo ya tsaya ta ɓangaren da take. "Ki fito mu shiga don Allah, gidan yayan Momi ne fa da suke cikin ɗaya, wato mahaifina. Kin san Momi ba za ta ji daɗi ki zo garin nan har ki tafi ba ki zo kun gaisa ba." Jin haka yasa ta fito tana yatsuna fuska tamkar wacce ta ga kashi.
Ta soma tafiya a hankali har suka shiga cikin gidan. Jin kaɗan ta fito ta shiga motar ta yi zamanta. Ko da ya fito ya same ta cikin motar tana waya, bai yi mata magana ba, ya buɗe motar ya shiga ya tayar. Yana sauke ta a gidan inna ya ƙara gaba, domin ya tsani yadda take yi masa. A yadda ya lura shi kawai take wannan miskilancin, amma ai yana ganin yadda take wa mutane. Ko ɗazu da ya koma gidan Munira ɗauko ta, hira ya iske su suna yi har da dariyarta, amma tana ganin sa ta yi shiru, bata sake cewa komai ba. Da sallama ta shigo gidan tana yatsa na fuska. Inna ta dube ta tana yi mata sannu. "Kin gaji ko? Daman ziyara haka yake, dole ki gaji, baki saba ba." "Wallahi inna duk na gaji, garin nan naku akwai rana." Inna ta yi murmushi, ɗan gona ta yi mata da kuwa. "Allah ya sai dai ke ma garin naku ne, kuma insha Allahu a cikin garin zaki karasa rayuwarki." "Kai inna, ina zan iya rayuwa a nan? Ku dai da ya zame muku dole ku yi ta fama. Mu ma dinga zuwa muku ziyara." Ta karasa maganar tana shigewa ɗaki, da yake bata fahimci inda zancen inna ya nufa ba. Da daddare Al'amin ya shigo gidan ya sa inna tana zaune akan tabarma, yayin da Muwadda ke kwance akan gadon tana riƙe da waya, da dukkanin alamu chatin take. Bayan sun gaisa da inna ya waigo inda take kwance ya kira sunanta. "Muwaddat." Ta yatsa na fuska sannan ta ce, "Na'am." "Ki shirya gobe da wuri saboda fitar asuba zamu." "To," kawai ta ce masa a taƙaice tana juya masa baya. Inna ta yi ƙasa da murya can ta yadda Muwaddat ba za ta jiyo ta ba. Wai yana ga kamar kana jin tsoron yarinyar. Ka faɗa mata abin da ke ranka mana, kar fa wani ya yi maka shigar sauri. Duk da dai tun da ka zo ban ga wanda ya kira ta ba, ko ita ta kira ba bayan iyayenta. Girgiza kai yayi, bayan zuba tukunna inna. Ya dai tabbatar dai tsoronta nata kake ji. "To kusan haka ne inna. Duk lokacin da na yunkuro zan faɗa mata sai fargaba ta hana ni." "Ina ganin ka jarumi, ashe kai ma lusari ne ne ban sani ba. Yanzu me abin fargaba da jin tsoro a nan? To bari in na sanar da iyayen nata." "A'a inna, karki saurin yanke hukunci haka. Kin san fa gaugawa daga shedan ne. Ki bari mu bi komai a hankali. Ke dai ke min addu'a kawai." "To shikenan, Allah ya sa rabon ka ce." Ya ce amin. Suka shiga wata hira har sanda 10 ta buga, ya yi mata sallama da zai wuce ya ƙarasa inda take kwance. Idanunta a lumshe suke, alamun ta yi bacci. Ya daɗe tsaye a kanta yana duban ta yana jin sanyi a ransa, sannan daga baya ya sa kai ya fice. Washe gari tun safe suka ɗauki hanyar komawa Ilori, ɗauke da tsarabar ƙauye irin su dangin su daddawa, kuka daga sashen kifi, sai kuma dankalin Hausa wanda ya zamanto abin da aka fi nomawa kenan a garin Kalgo. A gajiye suka karaso Ilori saboda mungun gudun da ya yi akan titi. Suna shigowa harabar gidan idanunta ta sauka akan Muhammad Awal zaune akan motarsa, yana fuskantar ƙofar tafkeken gate ɗin gidan. Yana ganin su tare cikin motar yayi wata irin zabura ya duro ya tsaya yana kallon motar. Zuciyarsa na wani irin mahaukacin bugu. Ta tsira masa ido har sanda ya tsaya jikin motarsa, ya harɗa hannayensa duka a saman ƙirjinsa tamkar wani babban mutum. A hankali ta ci gaba da kallonsa, ƙirjinta na wani irin mahaukacin bugu. Lokaci ɗaya hankalinta ya yi mungu-mungun tashi. Kallo ɗaya zaka yi mata kasancewar ba cikin nutsuwarta take ba, tana cikin zallar tsoro da abin da idanunta suka ci karo da shi ne. San bata yi tunanin ganinsa a daidai wannan lokacin ba. Ba ita ba, hatta Al'amin ya ɗan samu bugawar zuciya da irin kallon ƙasƙancin da yake aiko masa da shi. Gaban Bunayya ya dinga faɗuwa, ya ƙura mata tsamammun idanunsa yana kallonta. Sam ya kasa ɗauki idanunsa a kanta, yana duban abun tamkar a mafarki. Ya yi bala'in mamakin ganinta tare da Al'amin. Ya fara tako a hankali zai zo gurinta, sai kuma wata zuciyar ta gargaɗe shi akan gara dai ya ci gaba da tsayuwarsa a inda yake zai fi masa alkhairi. Idan ma ya ƙarasa inda yake ya ce mata me, don haka ya koma da baya ya jingina bayansa da jikin motarsa ya ci gaba da kallonta. Kallonsa take yi ita ma cike da matsanancin tsoro, sannan a matuƙar kiɗime. Tun daga ƙasa har sama ƙirjinta na bugawa, zuciyarta kuwa kamar za ta fito daga cikin ƙirjinta. Gaba ɗaya halittar jikinta babu inda bai amsa ba. Da ƙyar ta samu ta yunƙura za ta fito daga cikin motar, don tuni Al'amin ya yi fakin. Ta ji sautin muryarsa a kasalance, "Kuma ki zauna tukunna." To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.